Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 22. An tana barin ɗakin ta janyo wayarta da ke silent tun bayan buɗewa. Miss call ɗin Momi rututu, sai ta ji rashin kyautawar abin da ta mata da za ta taho, ko ba komai Momi ba ta cancanci ta butulce mata ba. Ringing ɗaya Momi ta daga cikin muryar kuka ta ce, "Ban taɓa kuka rashin haihuwa ba sai da kika guje ni, Nur. Ban taɓa jin ɗaci da raɗaɗi tare da burin ina ma ni ma ina da ya sai da kika nuna ba ni na haife ki ba, Nur." Kuka ne ya ci ƙarfinta. Bata ƙarasa abin da take son faɗa ba, jikin Nur sosai ya sanyi. Kamar za ta kuka ta ce, "Wallahi Momi, har yanzu matsayin uwa nake ɗaukan ki. Ki yi haƙuri ki yafe mun, ni ma ban san ne miki haka ba. Kawai hankali na ne a tashi, dan Allah ki bar kuka. Idan ba so kike ni ma na yi ba." Da ƙyar ta samu ta lallashi Momi kafin ta hakura ta ce, "Yaushe za ki dawo?" Jim ta yi kafin ta ce, "Ni ma ban sani ba Momi, kuma ma saura sati ɗaya mu koma school." Momi ta ce, "To Allah ya sa ba za ki jima ba, ki gaishe da maman taki. Gobe zan kirawo ki bani ita mu gaisa." "To Momi, Allah ya tashe mu lafiya." Yanzu a dota akwai abin da za ki ɓoye min, har kuke soyayya da Hisham ban sani ba ko? Sosai idanuwan Nur ya karuwa ta ce, "Wallahi Momi, ba ma soyayya, ni ma ban sani me yasa su Daddy suka yi haka ba." "Kina nufin ba kya son sa kenan?" Tana kasawa da kanta tamkar tana kallon ta ce, "Ni ma ban sani ba Momi. Sai dai ba da yanda zan yi, na yi jayayya. Na yi jayayya ne. Sannan ma anti ta ce na yi haƙuri na yi wa Daddy biyayya. Ni har na ma haƙura." "Ok, ya yi miki kyau. Ki bi shawarar maman taki." Ki ta kashe wayar. Nur ce ta wayar da kallo tana mamakin me ya ɓata wa Momi rai a maganar su. Ta ƙarshe kiran Iman ne ya shigo, tana ɗauka ta ce, "Gabaki ɗaya kin tayar min da hankali, ina ta kira baki ɗauka ba. Garin ya haka ta faru, Nur?" "Maganar da za mu yi ta fi ƙarfin waya. Ina garin ku, gobe za mu yi magana." Iman ta ce, "Garin mu ko me ya kawo ki garin mu?" "Labarin duk zan baki idan mun haɗu, bari zan je na yi sallah, gobe za mu yi waya." Suna katsewa kamar a layi kiran Daddy ya shigo, ta ɗauka ta gaishe shi, ya tambayi lafiyarta tare da ƙara tambayar ta ko auren ne ba ta so. Ta ce, "Daddy, da abin da ka zaɓa mun ko ba na son shi dole na so shi kuma ne maka biyayya." "Ba haka ba nake nufi dota, tambayar da nake so ne miki, dama akwai soyayya tsakaninku da shi ne koko?" Ta ƙasa da kanta, ta ma rasa me za ta ce wa Daddy. Ta san idan ta ce ba ta so dole ya raba auren, saboda tun suna yara yana faɗan ko me idan ba ta so baya yi musu. Ta san kuma idan ya raba auren nan zai shafi zumuncinsu da Abba Kabir. Ƙasa ƙasa ta ce, "Daddy, akwai." Na mayar ajiyar zuciya sauke ce, "Alhamdulillah, dama haka nake son ji, Allah ya miki albarka. Ya baki masu yi miki. Insha Allah gobe zan wuce Ukraine. Da abin da yake buƙata ki faɗa a masana idan kun gama gaisa da ita maman taki ki koma Lagos kafin ki koma makaranta. Momin ki duk ta damu." "Shikenan, insha Allah Daddy." Washe gari duk suka yi shirin zuwa gidan su anti kamar yadda aka shirya, duk za su haɗu da dangi. Ƙarfe 4 ta musu a gidan dukkanin su da fara'a. Har da maman sa anti ce ta rungume ta. Tana cewa, "Allah sarki Hafsatu. Rabon za mu sake gana kenan, lalle girman ɗan mutum bai da wuya. Sai na tuna lokacin rabon mu da ita. Tana yar mitsitsiyarta, duk da na ga har yanzu ba ta yi jiki ba." Ita dai nan murmushi kawai take na anti Safiya ta rungume ta tana zolayarta. Ta guje su yanzu ai ta neme su. Anti Zainab mata Abuja da yaranta ta zo, ita ma ta dinga yi wa Nurtsiya tana janta da hira. Kamar sa'ar ta ɗinke, ai idan ta koma school za ta dinga zuwa gidanta. Anti Zainab ta ce ita wallahi da so samu ne ma ta dawo wajenta maimakon hostel. Bata ce komai ba, nan dai ta murmushi. An ta ce, "Ni ban ga Anti Bilki ba." Haka ce ta tabe baki ta ce, "Wannan uwar ɗan shiri ta ai ba ma lalle ki ganta ba." Anti ce ta zaro ido ta ce, "Bari na kira ta na ji lafiya. Jiya fa ita ta dinga min maganar za su haɗu." Sai da ta kira biyu kafin ta ɗauka, kafin ma ce magana ta ce, "Kin ji ni shiru ko Aisha? Wallahi Iman ne ma take ta ɗora min hawan jini. Mota ta ta ɗauka ta tafiyar ta yawo tun safe. Na yi kiranta ba ta ɗauka ba, a ƙarshe da ta ɗauka cewa ta na hau taxi, ita ba yanzu za ta dawo ba. Sannan ta rufe ɗakin ta, bari na nemi makullin motar ta."
Ga direba sun tafi Kano da babansu. Kuma kin san ba zai yi na ari motar maman Khalid ba. Sai dai kawai mu yi haƙuri, zan zo gidan naki gobe idan na dawo daga aiki. Wala na so a yi haɗuwar nan da ni. An ta ce amma ban ji daɗi ba, ga direba ya tafi da sai ya zo ya ɗauko ki. Kawai na ma haƙura, dama ina da baƙuwa an jima. Suka yi sallama, kasancewar handsfree wayar take, Anti Safiya ce ta ja tsaki. Ta ce ba ma hawan jini ba, ciwon zuciya za ta ɗora mata. Ba dai ita ta lalata ta ba, ni fa yanzu ko gidana ba ta zuwa. Daga nefar da faɗa akan yawo ba mayafi. Shi ne ta jawo shi. Ai jira nake mu haɗu da ita na ci ubanta. Anti Zainab ce ta ce wallahi ni ma ba ta zuwa gidana, kuma ba mu da nisa da makarantar da take. Kun san ta raina ni, kallon sa'ar da take min. Ce min ta ita wallahi ba ta da lokacin ma zuwa gidana. Busy ya mata yawa, idan ina son ganin ta ni ya kamata na je na ganta. Anti Safiya ta ce tun da bata zage ki ba ma aikin ci riba, tunda ta san rashin mutunci take ji. Anti ta cewa ce Allah ya shirya mana zuri'a. Nur tare da su Shukura da Lubna, babbar 'yar Anti Safiya, sa'annin su Shukura ne. Suna falon Hajja bayan sun raka ta ta gaida malam. A ɗakin sa Iman ce ta kira ta. Ɗazun yanzu kuma ta bi kiran bata ɗauka ba. Hankalinta duk yana kan wayar. Ba ma sa jin hirar su. Hirar sa antin nan kiran ta ya shigo, ɗauka ce ta ce ɗazu na dinga kiran ki. Baki ɗauka ba, dama so nake na ji inda kike na zo, don wallahi na matsa na san halin da yake ciki. Sai yawo na tafi. Nur ta ce wayar ce na sa a salon mun fita, kuma gashi ban san ko ina bare na zo inda kike. Iman ta ce faɗa min unguwar da kike, ni sai na zo na ɗauke ki. Ban san unguwar ba, amma bari na tambaya. Kallon Shukura ce ta ce Shukura, dan Allah ya suna unguwar nan? Kwatancen unguwar zaki min. Nan Shukura ta mata kwatancen ta faɗa wa Iman. Da an zai ta ce auna ma gane kwatancen. Wajejen gidan kakanni na ne ma, ga nan zuwa zan kira ki. Sai ki faɗa min din sai ki fito. Minti 10 ba ba Iman ta kira ta ce ta fito, miƙewa ta ta yafa mayafin riga ta tare da fitowa. Duk kallonta suka yi. Anti ce ta ce ke kuma ina zaki? Cewa ta yi ƙawata da muke school tare ce ta zo, zan fita ne. Na je na taro ta. An ta ce o karki wani wajen daga can, kin ga baki san ko ina ba. To anti, kafin ta fita cikin tafiyar ta ta sanyi. Sa Anti Zainab ne suka bi ta da ido ganin burgewa. Anti Safiya ce ta ce wallahi Hafsa ba ƙaramin burgiyar te ba. Anti Aisha duka yanayin ki ta har sanyi. Daga gani za ta yi haƙuri ga nutsuwa. Hajja ta ce wallahi ni ma na ga ƙoƙarin baban nata. Daga gani ya ba ta tarbiyya ba ma kaɗan ba. Anti Zainab ta ce ni fa wallahi yanda yake son ta ɗin nan na ɗauka lalata ta zai yi ya sangarta ta. Sai na ga saɓanin hakan. Yo ko yaranmu da suke gaban mu ai ba za su kai yarinyar nan tarbiyya ba. Har su Shukura rainan antin. Ita dai anti sai dai ta yi murmushi. Tana fita ta ga bakar mota fake, Iman na tsaye sanye da jeans da t-shirt. Ta ɗora after dress shara-shara, ta yafa mayafi ga ubangilar saman goshinta. Kallon kallo suka tsaya a tsakanin Iman da Nur kafin Iman ta kafin halin cewa ƙawata ya haka nan ne fa gidan kakar tawa? Da mamaki Nur ta ƙara sauran ta ce anya kuwa ni fa nan ɗin gidan su mamana ne. Kamar sai ta saka Iman ta daskare tare da dafi kiri ta ce na shiga uku ni Iman. Kar da yake ce Hafsat ɗin Anta Aisha. Mamaki fal a fuskar Nur ta ce ni ce, ya aka na ga kin yi haka? Ta ce wallahi yar uwata ce ke Nur, da mama na da mamanki uwa ɗaya uba ɗaya, na shiga uku na lalace. Dala ta ci gida. Dafe ƙirji Nur ce ta ce cousin sisters muke kenan. Anya kuwa baki mistake ba Iman? Kafin ma ta wata magana ta ce ni ma har yanzu ban tabbatar ba, mu je ciki mu tabbatar. Kama hannunta ta duk ta ruɗe suka yi ciki. Da kallo iyayen da ke tsakar gidan suka bi su. Iman bata wata wata ba ta tinkara anti tare da kama hannunta a ruɗe ta ce anti, wai daga sai wannan ita ce Hafsat ɗinki? Anti ta ce i ita ce Iman. Ita ce Iman, dama kin santa ne? Gumi na ke to Iman ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mamaki cike da fuska anti ce me na salati kuma? Bata ba wa anti amsa ba sai rungume Nur ta je ta yi, sai kuma ta fashe da kuka. Wallahi shi yasa tun ranar da muka haɗu nake jin ki a cikin zuciyata. Dama na san ba soyayyar abota muke yi wa juna ba. Ashe ke ɗin yar uwata ce. Nur bata samu ta yi hawayen ba sai murmushi ta ce ni ma haka nake ji. Ashe ke ɗin yar uwata ce, Allah na gode maka.
A ƙarƙashin zuciyarta kuwa tsananin faduwar gaba ne kenan da cousin sister ɗinta suke aikata zunubin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan kar iyayen su fahimci wani abu yasa suka ɓoye damuwarsu. Nan suka ƙara rungume juna suna murna. Anti ce ta ce, murna ta isa haka, sai ku ba mu labarin yadda kuka haɗu ko? Iman na dariya da hawaye ta kama hannun Nur suka zauna. Ta ce, anti, na ƙawata Nur da na baki labari har na taho lokacin da ne mata tsawa ta faɗi. Cikin sauri Nur ta muntsine ta. Ta muntsine ta, bata ma gane ba, ta ce, anti, ita ce tun farkon zuwa na school ɗin. Ita ce kawai ƙawata, ita ma ni kaɗai ce ƙawarta. Ɗakin mu ɗaya, komai tare muke. Ai ina baki labarin ta. Anti ta ce, ikon Allah, Allah sarki, ashe da yaruwar kike tare. Iman ta kalli Nur ta da hara ta ce, ai na san ke ce kika sanya min anti kuka. Da na san ke ce kika sanya min anti kuka, da haɗuwar farkon mu sai na zane ki, tunda dama ni ce babba. Nur ta dariya ta ce, haba dai, har kin girme ni? Hajja ce ta ce, na ji kin ce kin yi mata tsawa ta faɗi. Cikin sauri Nur ta ce, a'a, ba faɗuwa ne ba, lokacin ina zazzaɓi dama shine aka kai na asibiti. Ita kuma bata san asibitin ba. Kallon ta Iman ta yi, me yasa ba ta so a faɗa? Ita ma ta haɗa fuska ta kalle ta, hakan ya sa Iman cewa, yi wa ashe ni ce na ruɗe. Nan suka ji sallama Anti Bilki, kafin ma ta gaisa da kowa ta rungume Nur. Ta ce, tabarakallah, ashe zan gane ki ko a hanya yarmu. Alhamdulillah, Allah da ya dawo mana da ke. Dama an ce mahakurci mawadaci. Nur ta yi murmushi ta gaishe ta, ta amsa, sai sannan ta zauna. Ta ce, kun gani ko? Wallahi sa'a na ce Allah ya kawo ƙawata kawai. Na sa ran zuwa dama na ce ta sauke ni. An ta ce, ina su suna da Laila kuwa? Ta bai baki ce ta ce, ke da kika san bana yawo da yara. Anti Safiya ce ta ce, ni kan na fi son ma yawo da ɗan rakiya wallahi. Anti Bilki ce ta ce, kina tare da aiki. Kafin ta kalli Iman ta ce, ita kuma wannan fa me ya kawo ta? Iman ce ta haɗe fuska tana kawo da kai ta ce, abin da ya kawo ki shi ya kawo ni. Kafin ma ta kai aya ta ji saukar mari. Rike kuncin da ta tana kallon Anti Safiya da ta tsaye a kanta. Tuni ta fara hawaye, cikin fara ta ce, idan ubanki sa'ar ki ce, mahaifiyar da ta haife ki zaki buɗe baki ki faɗa maganan nan? Dan shaidar baki da tarbiyya. Iman ce ta miƙe tana ta ce, to kuma sai ki mare ni Anti Safiya, mene miki? Ubanki kika yi min yar iska. Baki san dama ciki nake da ke ba? Kina yawo kusan tsirara, kina jikar malam, kina ja mutane zagi a gari. Ke da watan baki da mafaɗa ko? Duk ba laifin Anti Bilki ba ne? Yo ko ƙanwata ta isa ta faɗa min magana san ranta, bare yar da na haifa a ciki na. Anti Bilki ce ta ce, wallahi Safiya ba ni da yanda zan yi da yarinyar nan. Ido kawai na zuba mata. Idan na ce zan biye mata duka duka aikin da nake yi ma zai tashi a banza. Shi yasa na barta da halinta. Harkar ta ma bana shiga bare ta samu damar da za ta zage ni. Yadda kika san zaman kishiya da kishiya haka muke da ita. Wallahi abin da take min ko kishiya ta bata mini. Ni kishiya ma ta fiye min zaman lafiya akan Iman ɗin nan da kike ganin ta. Har ce ta taɓe baki ta ce, ai hakan yayi muku kyau. Ainihin dai akan Hadiza da Bulki ne, da ma kin bar faɗan nan Safiya. Wallahi Hadiza ko Bulki ta zaga a gabana ba zan ce komai ba, saboda ita kanta bata san ciwon kanta ba bare har wani ya biye mata. Anti Zida bata ce komai ba, ita ta kalli Iman har lokacin wacce take riƙe da kuncinta ta ce, rashin kunya dai ba hanyar bullewa ba ce, kuma ki rasa wacce zaki yi wa rashin kunya sai mahaifiyarki, tun wuri ya kamata ki yi wa kanki faɗa. Cike da masifa ta ce, to ku wai sa Anti Zainab ina ruwanku? Ita ba ku ga abin da ta min ba sai ni, ita ba za ku yi mata faɗa ba? Kuna jin abin da ta min kamar wata almajira, ko ba ta san sunana ba, waccan fa ta ce min wai me take yi a nan? Ta yi min adalci kenan? Hadiza, rashin kunya kika zo ki mana ne ko zagin mu zaki yi? Anti ta faɗa da sai yanzu ta yi magana. Cikin sauri tana hawaye ta ce, don Allah anti ki haƙuri. Ni wallahi ban yi sana zage ku ba, me na yi anti? Tashi ki fita ki bar mana gida, cewar Anti Bilki. Bata saurari kowa ba ta miƙe tare da kama hannun Nur da ta zama kamar status. A fusace ta ce, to mu tafi. Anti ce ta ce, sakar mata ya. Cike da jaraba ta ce, sai ki bari in na taɓa yarki kya yi magana. Ta fusge hannun Nur suka yi gaba. Anti Bilki ce ta ce, zo ki bani makullin motata. Ba tare da ta jiyo ba ta ce, ai ubana ne ya siyi motar, ba zan bayar ba. Tana faɗin haka ta sa kai ta fice. Dukkanin su salati suka yi.
Anti da rasa abin da za ta ce, kawai sai ta fashe da kuka, dama ita saurin kuka ne da ita. Ta ce, "Anti Bilki, wallahi kin cuce mu. Tun kafin Iman ta kai haka muka so lanƙwasa ta, amma kika ki ba mu goyon baya." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.